A yunƙurinsa na shimfiɗa ayyukan ci gaba domin raya karkara da birane da dukan faɗin jihar Zamfara, mai girma Gwamna Dauda Lawal ya aiwatar da ayyuka fiye da kimanin naira biliyan 10 a ƙananan hukumomi 14 da ke jihar. A ƙaramar hukumar mulkin Gumi, Gwamna Dauda Lawal ya yi namijin ƙoƙari domin tabbatar da ƙaramar hukumar ta samu ci gaba daidai da na zamani, kama daga bunƙasa ilimi, hanyoyi, kiwon lafiya, samar da tsabtataccen muhalli, makarantun addini da dai sauransu. A zantawar mu da shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Aminu Nuhu Falale, ya bayyana mana irin ayyukan ci gaba da Gwamna Dauda Lawal ya aiwatar a ƙaramar hukumar.
'Yan jarida, waton online media TVs da a gare mu a jihar Zamfara, bisa ga tunanin da suka yi na ganin cewa za su zo kowace ƙaramar hukuma su zagaya domin su ga ayyukan da mai daraja gwamna ya yi, kuma su aza su domin al'umma na jihar Zamfara da Najeriya da ma duniya su ga cewa me mai daraja gwamna yake yi. Da farawa bai yi komi ba, harkar tsaro ya ba muhimmanci. Abin da kowa ya sani ne, an yi Community Protection Guard, kuma ana ba su allowances, an ka ba su training, an ka ba su uniform, aka kirkira musu allowances na duk wata, kuma aka ba su motoci, kuma aka ba su masu suka. Kuma abin da kuka sani ne, an yi haka a wannan karamar hukuma. An yi ko ba a yi ba? Muna roƙon Allah ya saka mu mai daraja gwamna da alkhairi. Daga nan mai daraja gwamna bai tsaya nan ba, sai ya sa dokar ta ɓaci ga harkar ilimi a jihar Zamfara. A ƙaramar hukumar mu wannan abin ya shahe mu, domin abin da kowa ya sani ne, mu adda Government Unity Secondary School Gumi, wadda yake ita ɗaya ce tilo a jihar Zamfara. Kuma kafin a samu matsalar tsaro, kowa ya sani, tun daga Adamawa, Yobe, Maiduguri, Taraba, Gombe, a duk jihohi 19 ga wannan lokaci, duk Najeriya ko ina ana kawo ɗalibai, har waje ma.
A ɓangaren ilimi kuwa ba a bar shi a baya ba, domin Gwamna Dauda ya yi namijin ƙoƙari wurin sabanta babbar sakandaren Unity and Technical da ke Gumi ta hanyar gina ajujuwa da dai sauransu. Ga tattaunawar tamu da shugaban makarantar.
Zuwan wannan gwamnati kuma ya ɗan sauya makarantar daga zama a single secondary school zuwa technical college, wanda an shigo da wani tsari wanda zai iya taimakawa da shigowa da harkoki na ƙere-ƙere da sana'o'i waɗanda yara za su koya.
Ya abin da ya shafi ɓangaren a gine-gine haka?
Gine-gine, alhamdulillahi. Akwai ayyuka da dama waɗanda an ka yi, wanda zan fara da wanda ba a taɓa yi ba. Kasancewa tun ƙirƙiro wannan makaranta 1969, makarantar nan ba ta taɓa samun nasarar kewaye ta ba sai wannan mulkin na Dr. His Excellency Dr. Lawal Dare, Dr. Dauda Lawal Dare. Haka kuma akwai renovations na classes waɗanda ana yi. So far yanzu haka cikin classes guda 50 da akwai na makarantar nan, an riga an kammala gyaran azuzuwa guda 30, wanda akwai saura guda 20 waɗanda su ma ana bisa ga wannan tsari na gyaran su insha Allahu. Haka ma su ma hostels, su ma an kammala gyaran hostels guda biyu, waɗanda su ma sauran hostels ɗin nasu tsari yana nan tahe insha Allah. Haka ma akwai zonal office, kasancewa domin ƙara kusantowa da ilimi kusa, an mayar da zonal offices saɓanin yadda suke guda huɗu can da. Zuwa wannan gwamnatin ta mai girma gwamna ya mayar da waɗannan zonal office ɗin zuwa guda bakwai, ta yadda kowane constituency za su iya samun zonal office guda. Yanzu akwai zonal office tsakanin Gumi da Bukkuyum, wanda nan wannan makarantar ta tanadi wuri wanda zonal office ɗin nan zai ci gaba da zama insha Allah. Kuma shi ma wannan office ɗin yana ɗaya daga cikin wuraren da har an riga an kammala aikinsu, kuma akwai kayayyakin aiki tamkar kwamfuta da printer waɗanda ita hukumar ilimi ƙarƙashin jagorancin shi mai girma gwamna ta riga ta bayar da su ga wannan zonal office ɗin.
Babu NECO, babu WAEC. Ko da mai daraja gwamna ya taho, ana biyan basussuka na waɗannan jarabawoyi, yara sun koma gidajensu sun zamna. Abinda kuka sani ne, mai daraja gwamna ya biya dukan bashin da aka biya WAEC da NECO. Kuma mu a Gumi Local Government wannan abin ya shahe mu. Da mai daraja gwamna ya biya waɗannan basussuka, yara suka anshi takardunsu, suka ci gaba da harkokin karatunsu, wasu a jami'a, wasu polytechnic, wasu college of education, da dai sauran makarantun ne waɗanda aka gare mu. Haka ma mai daraja gwamna lalura ta sa ya zo ya shiga General Hospital Gumi, ya ga halin da General Hospital Gumi take. Mai daraja gwamna ya nuna ɓacin rai ne. Mai daraja gwamna ya ba da umarni na gaugawa a ci gaba da aikin wannan asibiti, kuma aka ci gaba da aikin ta, kuma ina ganin ta kai 95% na kammalawa. Kuma abinda kowa ya sani ne, duk wanda ya shekara 5 bai shiga General Hospital ba, idan aka runce idanu ne aka aza shi General Hospital, in an ka tambaye shi ina yake, cewa yake Abuja yake. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya saka ma mai daraja gwamnati.
Haka ma kiwon lafiya, Gwamna Dauda Lawal ya faɗaɗa babbar asibitin Gumi ta hanyar samar da tsaftataccen muhalli, gidajen majinyata, ruwan sha da kuma sola mai amfani da hasken rana domin tabbatar da samar da ingantaccen haske a dukkanin asibitin. Shugaban asibitin ya yi mana ƙarin haske.
Asibiti ta yi rayu, ta yi kyawu, ta yi ko duk abin da ake so, kamar yadda wasu ka cewa, kuma mu mun gamsu cewa ko a Amerika muna iya jayayya da kowa, domin yanzu gina mu ta kai ko a'a, saɓanin inda an ka hito wanda yake can da ko ina linkin ya kai wasu wurare da ya baka ma iya shiga a ciki. Amma yanzu alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki, kuma muna godiya ga mai girma gwamna akan ganin cewa wannan aiki an samu kuma an kammala shi. Muna cikin jin daɗi, muna cikin walwala, muna cikin environment mai daɗi na aiki. Asibiti da yake wannan kusan in ce ta ƙunshi wurare da dama, domin a wuri ne wanda yake kamar General Hospital, kasan tana ta ƙunshi abubuwa rashin lahiyoyi, mara lahiya kala-kala. Akwai wanda ake ma aiki a fasa a yi tiyata, akwai rashin lahiyoyi wanda ake kwantarsuwa a ba su magani da allurai su ji dama, akwai gehen yara ƙanana, akwai gehen mata masu haihuwa, gashi nan dai fanni-fanni. Akwai na masu mata masu ciki wanda gehen su nasu gehe daban wanda mun zagaya kun gani. Wasu wuri na ANC ne, akwai maternity, akwai female ward, akwai male ward, akwai female pediatric, akwai pediatric ward, medical surgical cases. Kusan dai alhamdulillah, in yan ababe kaɗan ne waɗanda wannan asibitin ba ta ganin cases, waɗanda sai dai idan aka ga da sannan a ce a yi referral a kai da su can gaba. Amma dai alhamdulillah muna fama, muna ƙoƙari, jama'an uwa da ma'aikata suna ƙoƙari, kuma akan ga kisa-kisai kala-kala, ta ƙunshi fannona da dama.
Ya ɓangaren abin da ya shahi ruwa da wuta?
Alhamdulillah, ruwa kam babu duk kusan in ce duk ila duk Zamfara muna ja da kowa, domin duk inda ka ga tap ka buɗe za ka ga ruwa. Mun tagaya kun gani, duk inda ka ga kan famfo to da ka buɗe akwai ruwa. Kuma solar system muke a cikin toilet toilet a ko ina, wallahi alhamdulillah. Wuta kuma gashi yanzu take, Allah ya taimake mu, muna tare da MSF. Yanzu kusan in ce muna 24 hours muna da wuta, ba mu da matsala. Kun ga nan gashi nan.
A yawanci idan an gina asibiti, tsaftar ta wani muhimmin abu ce. Ya maganar tsaftar asibiti?
Alhamdulillah, tsafta inda an ka hito kan mun sha wahala sosai, kamar yadda muka ce muku wurare sun lalace. Duk wanda muka yi ƙoƙari muka share nan ko muka gyara nan, zaka ga kamar ba a yi ba. Amma yanzu alhamdulillah, da mun dan zo muka yi ƙoƙari, ma'aikata aka zo aka gyara wuri, sai ga ya hita ya kyawu. Muna cikin ainihin godiya ga Allah, kuma muna gode wa mai girma gwamna wannan ainihin jan aiki da ya yi, da kuma domin al'ummar mu da kuma mu da kanmu da al'ummar garin mu. Muna ainihin fatan, muna mishi fatan alkhairi, muna roƙon Allah bakin sarki ya biya mai bukatun shi gaba ki ɗaya na alkhairi.
Mai daraja gwamna ya ɗauko makaranta ta Almajirci School, aka kawo ta a wannan ƙaramar hukuma, aka gina ta, kuma yabba ɗan asalin wannan gari, jagoran elders, jagoran dattijai a jihar Zamfara, domin ya san in dai aiki ake so an ka kai ga Alhaji Salihu Mai Buhu, to an kai ƙarshe. Ya gina wannan makaranta, ya gina wannan makaranta.
Kuma yanzu tana nan, aka zo, mai daraja gwamna da kai ne ya zo tare da Sarkin Musulmi aka buɗa ta, karatu yana nan ya kankama. Haka ne ko ba haka ba?
A ɓangaren ilimin addinin Musulunci, Gwamna Dauda Lawal ya gina katafariyar makarantar almajirai, wato Almajiri School, domin bunƙasa karatun tsangayu. Mataimakin shugaban makarantar ta Almajiri School, wato tsangayar koyar da addinin Musulunci, ya ƙara yi mana bayani.
Sunana Bilyaminu Lawali, muƙaddashin headmaster, domin Allah ya ƙaddari cewa headmaster ya ɗan fita, kuma Allah ya ƙaddari cewa ni aka isko a zaunen wurin. Wannan makaranta an asasa ta ta hanyar mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare domin ta amfani al'umma. Sannan wannan makaranta ta taimaki al'umma, musamman mutanen wajen Gumi da kewayen Gumi da ma wanga yanki na zone ɗinka. Domin a halin yanzu muna da ɗalibai waɗanda aƙalla za su kai mutum 200 da wani abu. Daga cikinsu akwai 'yan boarding waɗanda nan suke kwana, iyayensu sun kawo su nan, wanda duk wanda aka kawo nan, ga irin wanga taimakon da mai girma gwamna ya yi, za a ba shi gado, za a ba shi katifa, za a ba shi filo, za a ba shi blanket na rufa, sannan kuma za a ba shi bed sheet. Sannan taimakon da Allah ya mana na samu ga makaranta, dama ga yunkurin da aka so a yi na rage barace-barace a kan titi, Allah ya kaddara cewa aka samu ga makarantar. Maimakon mutum ya ɗauki ɗan shi ya kai shi wata makaranta can saman hanya yana karatu, yana abun nan, bai karatu isasshe, sai Allah ya kaddara cewa an samu gwamna ya zo ya gina wa makaranta domin a rage irin waɗannan hanyoyi. Sannan alhamdulillahi, wagga makarantar ta taimaka domin kowane lokaci, dare da rana, muna samun ci gaba ga uwayen yara waɗanda wasu sai yanzu labarin kai musu na cewa ga yadda tsarin makaranta yake. Ana samun baƙi suna zuwa. Yanzu haka akwai mutanen Bukkuyum, akwai mutanen Gidan Rana, akwai mutanen Gairi, sannan kuma akwai mutanen nan gabaciyar Birnin Tudu da Falale da Iyaka da sauransu. Duk akwai su nan, muna tare da su yanzu haka. To dama ga kowace irin tsari na karatu yana da kyau a san matakai na shiga da kuma na fita. Idan muce matakai na shiga da na fita, shine ga tsari ko islamiyya ce wadda ake gabatarsuwa, ya kamata a ce akwai fom wanda za a fitar na shiga yaro, an san da shiga tai da kuma na fita tai. Lallai akwai fom ɗin da aka yi suwa wanda duk lokacin da za a cika shi, to sai an gaya ma uban yaro cewa ga sharuɗan makaranta, ga abin da ya kamata ya yi, ga abin da ya kamata ya bari. Wannan akwai wannan fom na dokokin makaranta. Fom ɗin duka bai wuce naira 2,000 zuwa 3,000. Wata ake biya ba. Duka in an shigo ne tam 5,000 ne.
Ake biya.
Eh.
Kai ne ya jajanta muna, ya zagaya kuma ya gani, ya turo expert ga wannan ɓangare na engineers da kuma consultancy akan abin da ya shahi harkar drainage da kuma sabanta ingantattun hanyoyin ruwa na zamani ma a cikin wannan ƙaramar hukuma. Wannan mu shaidu ne, kuma mutanen Gumi shaidu ne. Kuma daga cikin consultancy waɗanda an ka ɗauko don su zama consultant akwai ɗan Gumi, domin akwai Prof Jafaru Gumi, abinda kowa ya sani ne. Kuma aikin nan yana nan an fara shi. Kuma idan an ƙara wannan, akwai aiki na yankin ruwa daga bayan Amanawa zuwa abin da ya kai gonar Gado Ɗan Jabo, su fita hanyar Galangi, su fita can Tsohon Gulbi, su haɗu da wancan gulbin, su yi ta tafiya, Allah ya kai lahiya. Mai daraja gwamna kuma ya aminta da wannan, kuma ana na ana yi. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Har yanzu ɓangaren ilimi, a makarantun ne sun lalace na firamare. Mai daraja gwamna ya yi tsaye bayan Unity Secondary School, aka zo aka ƙara azuzuwa, kuma aka gyara wasu a Government Day Secondary School a Gumi, kuma aka zo a LGEA, wato ma'aikatar ilimi ta ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, aka sawo kayayyakin aiki, abin da ya shahi littafai da dukan wasu abubuwa na ba da ilimi kyauta a cikin wannan jiha. Mai daraja gwamna aka ƙaddamar da abin nan a hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, kuma aka baka musu, ni nasa aka ɗauko su cikin kantoci, Aka kawo su kuma aka raba su, tun daga kujeri, littafai, ababen rubutu, dukan wani material materials ko textbooks an tanadar da shi ga makarantun mu na primary school a wannan karamar hukuma. Duka yana cikin ayyukan da mai daraja gwamna ya. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. An gina staff quarters a Township Primary Health Care, abinda kowa ya sani ne, kuma nan ake aje malamai, na ake aje baki waɗanda na shahi harkokin lafiya. Muna roƙon mai daraja gwamna, Allah ya saka mishi da alkhairi. Bayan wannan, an tanadar da ruwa. Duk da yake mu a ƙaramar hukumar mulki ta Gumi muna godiya sosai, an samar da ruwa a PHCs ɗinmu da a wasu daga cikin mazaɓinmu 11. Idan ka je Falale, ka sani, ga PHC, ga borehole gaba, ga borehole baya, domin a samu tsabtataccen ruwan sha a cikin irin waɗannan asibitota. Allah ya saka mai daraja gwamna da alkhairi. An ba da gyaran wasu asibitota kusan guda biyar a cikin wannan ƙaramar hukuma, a Gayari da Bardoki da Illela Awal da Falale da sauran wasu mazaɓu a cikin wannan ƙaramar hukuma, bisa ga umarnin mai daraja gwamna. Muna godiya, Allah ya saka mishi da alkhairi. A azuzuwa, abinda kowa ya sani ne a wannan ƙaramar hukuma, idan ka je Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, an samar da ƙarin sababbin azuzuwa domin inganta karatu. A Garba Ajiya Model Primary School an samar da sabbin azuzuwa kuma an gyara wasu domin inganta karatunmu na wannan ƙaramar hukuma da jihar Zamfara, kuma a umarnin mai daraja gwamna.
Wannan gaskiya ne.
A Mai Buhu Model Primary School ma ba a tsaya nan ba, an inganta ta, an ƙara na an gina azuzuwa domin karatu, kuma an gyara wasu blocks blocks, kuma duka bisa ga umarnin mai daraja gwamna. An ba da ruwan sha, abinda kowa ya sani na 'yan katahi, ga yana an yi water head tank, kuma an yi famfuna domin ɗalibai su sha ruwa tsaftatacci waɗanda a ingantacci.
Gaskiya ne ma.
Muna roƙon Allah ya saka mu mai daraja gwamna. Abin nan Magaji, mai daraja gwamna ya ba da umarni a gyara azuzuwan wannan makaranta ta Birnin Magaji, kuma aiki yana nan yana tafiya. Muna godiya, Allah ya saka mu mai daraja gwamna. A Gyalange, mai daraja gwamna ya ba da izini a primary school ɗinsu a yi rehabilitation, kuma ɗan kwangila yana nan yana yi. Muna roƙon mai daraja gwamna, Allah ya ƙara mishi da lafiya.
Amin.
A haka ma idan Aliyu Isa Model Primary School, su ma to kun jiya ma ana nan ana ayyuka. Mai daraja gwamna, Allah shi ma jagora kuma ya saka ma da alkhairi. Aliyu Isa ita ma ana nan ana yi, ba a bata da baya ba, upstairs ne ma. Allah ya saka ma mai daraja gwamna da alkhairi. To baya ga wannan, tunda muna magana ilimi, sai aka ga cewa malamai sun yi ƙasa, kuma mai daraja gwamna ya ba da umarni a ɗoki ɗalibai, a ɗoki malaman makaranta domin su ci gaba da karantarwa a secondary school da kuma primary school, wanda yake ni shaida ne, a halin yanzu an yi interview kuma an ɗauki malamanmu daga wannan ƙaramar hukuma, inda har an ka aza su su je an ka for screening. Ni ne magana da chairman committee on that verification, Honorable Aliyu ES, aka mayar da su Mahara domin harkokin tsaro. Kuma jiya jiya ina magana da su, mafi yawanci daga cikin waɗannan da an ka ɗauka sun tafi sun yi attending ɗin wannan screening. Mai daraja gwamna, kana ƙoƙari na ganin cewa an rage zaman banza, an samar da aikin yi a jihar Zamfara. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. A kafin nan, in mun ka ce mu ci gaba nan da nan har sahe, sai mun gama faɗin, amma wajibi ne mu faɗi manuhohi da ayyukan mai daraja gwamna, domin mun sha faɗa muku tun ba yau ba, mai daraja gwamna bai zo don dukiyar jihar Zamfara ba. Lokacin da mai daraja gwamna ya zo, kowa ya sani an isko pensioners tun daga 2011 Zuwa 2000, 2011, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Haka ne, duka ba a biya pension ba. Mai daraja gwamna ya ware naira biliyan 14 aka biya pensioners a cikin wannan jiha, kuma akwai 'yan asalin wannan ƙaramar hukuma, kuma mu shaida ne, kuma ku shaida ne, an biya su dukan basussukan da suka biya. Haka ne ko ba haka ba? Baya ga wannan, saboda tausayi da jinƙai irin na mai daraja gwamna, idan aka zo, ko da ya zo, ma'aikatan jihar Zamfara suna biyan bashi na albashin wata 3. Mai daraja gwamna, aka ce to ai mai daraja gwamna sai ka ɗora. Ya ce ai 'yan jihar Zamfara ne, wajibi ne a dawo baya. Shi ko lahira ya ce ba za a tambaye shi wannan bashin ba. Amma mai daraja gwamna, saboda karimci ga mutanen jihar Zamfara, yasa aka biya bashin albashin wannan wata 3. Ni ma lokacin nan ina aikin gwamnati, ni ma shaida ni, an biya ni. An biya ku ko ba a biya ba? Allah ya saka mu mai daraja gwamna da alheri. A'a, ana nan kwaram sai azumi ya taho, ba mu saba ba. Azumi ya zo kawai, ni lokacin ina aiki ni ma, kuma mahi yawancin ma'aikatan da annan shaidu na. Sai na ga wani abu kwaram, na duba, na ga kuɗi, na ga DLD bonus. Na ce DLD, Allah shi ƙara ɗaukaka ka da magoya bayan ka. Muna godiya, wanda a faɗin jihar Zamfara da tarihi ma kusan na gwamnonin da ka yi tare da su, mu ba mu san wanda ke bada bonus ba sai kai. Bayan ka bada na azumi, mai daraja gwamna, sai mun ka aza an tsaya nan. Azumi a sallah babba na taho, amma aza an tsaya nan. Ni ina ma a Saudiya. Kwaram sai ni sake ganin kuma DLD bonus. Ya ce kuma ma'aikata su sai raguna. An yi haka ko ba yi haka ba? To Allah ya saka musu da alheri. Mai daraja gwamna bai tsaya nan ba. Ko da ya zo an ba da ayyuka, 'yan kwangila sun yi sun gama, kuma 'yan jam'iyyar waɗancan mutanen ne, kuma an ƙi biyan su. Mai daraja gwamna ya ce wanda ya gama a biya shi, wanda bai gama ba ya koma site a biya shi. Abinda kowa ya sani ne, an yi haka. Abinda kowa ya sani ne, an biya 'yan kwangila sun koma aiki, waɗanda ba su ma ba mu gudunmuwa wurin kafa wannan gwamnati ba. An yi haka ko ba a yi haka ba? Muna roƙon Allah ya saka musu, ya saka ma mai daraja gwamna, Allah ya saka ma mai daraja gwamna da alkhairi. Mai daraja gwamna bai tsaya nan ba. A school acquisition, ya ga cewa ko inda ya zo mata, maza, mutane sun yawa ba aikin. Ƙarƙashin Sadiya Mafara ya kafa wannan hukumar ta JIF, aka ci gaba da ɗaukar ɗalibai, wanda mu a wannan ƙaramar hukuma aka ɗauki ɗalibi 250, ana koya musu sana'o'in hannu da tela da carpentry da walda da kwamfuta, electrician, POS, menene menene. An yi haka ko ba a yi haka ba?